Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 34 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Da mai zuciyar shi ta buga jiya kamar daɗi ya ɗauki guduma ya kwaɗa mishi akan ƙirjin shi. Cikin wani sabon tashin hankalin shi ya girgiza kanshi da cewa, "No, wallahi ba wanda ya sai auren mu da mata in dai ba ni na aure ta ba." Zara ce ta tausaya don uwan nata matuƙa, ta matso inda yake ita ma ko kan take ta ce, "Yaya, ka yi sauri ka tafi wurin ɗaurin auren saboda lokaci kaɗan ya rage. Sannan insha Allah ita ma Anti Zaitunan za ta yi aure ne, amma ruhinta da zuciyarta suna tare da kai ɗan uwana. Ka je, insha Allah na tabbata ita ma tana can tana jiran zuwanka." Ita ma Anti Louisa ce ta ce, "Ni ma ina goyon bayan ka kanina, kai sauri ka tafi, ko me zai faru ka tsaya kan gaskiyarka." Juyawa ya kalla Hajiya, ita ma Hajiya al'amarin ne ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Kallon da yake mata ne ta fahimci cewa yana so ta ce mishi wani abu. Cikin dakakkiyar murya ta ce, "Allah ya ba da sa, Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi, wacce ta dace da rayuwarka. Kula ka ji ko? Sannan ka zama mai yarda da kaddara, ko mai kyau ko akasinta. Tashi ka je." Cikin zafin nama ya sauri ya miƙe, dama cikin shigar shi yake ta farar shadda, kallo ɗaya za ka mai ka tabbatar cewa ango ne shi. Da azama ya nufi ƙofa ya fice. Zara ce ta daga hannuwanta sama ta ce, "Ya Allah, yana roƙonka ka shiga al'amarin ɗan uwana, ka zaba mishi mafi alkhairi." Duk suka ce amin. Hajiya ce ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, ku saki jikinku. Da Ziyada da Zaituna duk wanda ya aura namu ne. Mu dai mu fatan alheri, mu masa addu'a samun zaman lafiya." Sannan fa kowaccen su ta ji sannan fa kowaccen su ta ɗan ji ta fara samun nutsuwa. Suka nufi inda mutane suke, suka ci gaba da harkokin gabansu. "Jamal, dan Allah ka taimake ni kada a raba ni da ita. Dan Allah Jamal, kai sauri mu tafi, kada na bari wani abin ya faru." Shi ma Jamal cikin farin ciki ya ce, "Okay, sauri ka shiga mu tafi." Cikin rashin farin ciki yake sosai da roƙon Allah ya sa kada a aura abokin shi Ziyada Zaituna. Ya taka motar da ƙarfi ya fige ta, suka nufi gidansu Zaitunar. Momi kuwa wani mugun faduwar gaba ne ya diran mata. Lokaci guda ta ji duk jikinta ya ɗauki rawa. Kira take, "Bintu, wayo Bintu, jikina, jikina." Zara ido ta ce, "Lafiya Laila, menene? Me yasa miki lokaci guda kike wannan soshe soshen?" "Ban sani ba Bintu, ni ma ban sani ba, wayyo Allah na." Ta faɗa a ƙasa, tuni gwargwaron nata ya faɗi gefe guda, ita ma ta faɗa a ƙasa tana birgima. Ganin haka yasa Hajiya Bintu ta kama hannunta da sauri suka nufi ɗakin da take, wato ɓangaren Ami. Na ita ma Ziyada ta rugo tare da Zumbo sai inda Momi suke, suna haki suna shashsheka. Ga Zumbo daga ita sai wanda waya. Cikin tashin hankali Hajiya Bintu ta shiga tambaye su, "Lafiya, me ya faru kuma?" Zumbo jikinta yana rawa ta ce, "Wani abu ne, wani abu ne ya fito daga ƙarƙashin gado, jini ne a ciki, wallahi jinin mutum ne." Momi cikin wani irin tashin hankali mara misaltuwa ta buga kara tare da ƙundumo wani mugun ashar ta ce, "Kun kashe ni, shikenan kun kashe ni, Allah ya isa ban yafe miki ba Ziyada. Ashe zaki iya cin amana ta, ki yaudare ni, ranar da na ɗauka ta farin ciki ita ce zaki mayar min da ita ta bakin ciki. Kai cona, kai coni Lela, na yi nadamar rayuwarki a duniya Ziyada. Kuma ki sani shikenan kin yi ban kwana da Jawad, babu ke babu auren, saboda ko kallo yanzu bai ishe, ko ya kallo yanzu baki ishe shi ba. Idan ma kika yi yunkurin yin wani abu, wallahi zaki yi nadama." Ita ma da ka kalli cikin idanuwanta zaka karanto tashin hankali karara a cikin su. Cikin wani irin kuka ta ce, "Wallahi Momi ban sani ba, ban san me kike magana akai ba. Na Allah kai ki raba ni da Jawad, na roke ki." Zumbako kanta ya kulle ta ce, "Wai me yake faruwa ne?" Hajiya Binto ce ta da fuska ta ce, "Ziyada, ki ɗauko mata kayan ta saka ta koma can waje, ta can wajen ƙawayenta ta jira ki. Ku tafi ku bani wuri." To kawai ta ce suka juya suka fice daga ɗakin. Birgima Momi take sosai a ƙasa tana sakin sumbatu. Mutane ne makile tun daga ƙofar gida har waje. Harabar gate ɗin duk a waje yake, an cika ba masa tsintsiya. Tuni Mashikur ya so tare da tawagar abokansa, sai iyayen shi da sauran yan da abokan arziki. Haka ma gefen Jawad da su Daɗi. Haka ma gefen Jawad su Daɗi har sun so tare da su Bawa Mai Kano. Taro ya taro. Makiɗa ne da masu kirari suke ta sha'anin suna kirari. A tsiyace Jamal ya taka birki ya ɗan nesa da gidansu Zaitunar sanadiyar mutanen da suka cika ko'ina na ƙofar gidan. Fitowa ya daga cikin motar kamar zai balle murfin motar. Wata dattijuwa ce na ga ta shigo ɗakin za ta ɗan wuce Za ta ɗan wuce ta a shekaru. Da sauri ta ɗaga tana cewa, ke ku baiwa Allah lafiya, ya kike kuka kuma? Cikin ranar murya ta kalle ta da mamaki ta ce mata, ke kuma wace ce? Ina yata, ina mijina, ina yarana? Murmushi da tijuwar ta yi ta daga hannu sama tana cewa, alhamdulillah, Allah mun gode maka, yanzu ina fata da sa ran cewa insha Allah wannan baiwa Allah ta samu lafiya, ta da cikin hayyacinta. Har yanzu hawaye take bata daina ba, ta ƙara rudewa jin kalaman wannan tsohuwa. Cikin wani irin faduwar gaba ta ce, inna ni ban fahimci me ke cewa ba, waye ba shi da lafiya? Murmushi ta sake yi karo na biyu ta ce, karki damu, insha Allah yanzu ko zaki samu ansar wannan tambaya taki. Ki bani mintuna kaɗan ina zuwa. Da sauri ta ciro yar karamar Nokia ɗinta a cikin zaninta ta waje tana dannawa alamar tana son ta kira wani ne. Cikin farin ciki ta ce, alhamdulillah Alhaji, kyakkyawan labari. Yau baiwa Allah na ina tsammani insha Allah ta samu lafiya. Saboda ta tambaye ni ina mijinta da yarta, ga dukkan alamu ta dawo hayyacinta. Shiru ta tana karɓar bayani daga wurin mutumin can kuma na ji tana cewa, to yayi Alhaji, ba matsala, sai ka zo. A ce ya isa wurin yana ta ture mutane yana kusa kai har cikin gidan. Duk ya gigice kamar ba ango ba. Yana shiga harabar gidan ya daga murya da ƙarfi ya ce, kowa ya saurara, wallahi tallahi ni Jawad na fasa, ba zan auri Ziyada ba, Zaituna nake so, ita zan aura. Duk aka yi tsir kamar an yi ruwa an ɗauke, wurin yayi shiru. Kowa ya mai da kallon shi zuwa gare shi inda su daɗi suke kuwa har limamin ya fara huɗuba. Sai kuma ya shiru da jin wannan irin al'amari. Zumbur Mashukur ya bayyana gaban Jawad, dama suna wurin tun ɗazu da shi da Musab. Cikin matuƙar mamaki ya kalli idanuwan shi ya ce, kai kuma wane ne da zaka zo da rana tsaka ka ce zaka auri Zaituna? Nan ya fahimci cewar shine wanda zai auri Zaituna. Tuni idanuwan suka ƙara kaɗa suka yi jajir, jijiyoyin kanshi suka fito. Ran maza ya ɓaci, ya sa hannuwa biye ta kuma kwalla babbar rigar Mashukur. Cikin ƙaraji da tashin hankali ya ce, wallahi tallahi ka ji na rantse maka da Allah, idan har kai ganganci kai kuskuren auren mun mata, sai na sa bindiga na fasa maka kai. Kashe ka zan yi, na gaya maka. Auren Zaituna shine kuskure mafi muni da zaka aikata a cikin rayuwarka. Dadi ne ya taho cikin tsananin bacin rai, sa hannu ya fusge hannun Jawad daga kwalar rigar Mashukur. Ya nuna shi da yatsa ya ce, Jawad, ashe baka da hankali ban sani ba. Ni zaka kunyata ka tona asiri a bainar jama'a? Ko yanzu ina nan akan bakata, ba za a fasa auren ba, yanzu za a ci gaba da ɗaura shi. Dama da kai za a fara. Shi ba Mashukur wannan abin ya matuƙar ɗaure mashi kai, me yake faruwa ne? Dadin su Zaituna shine ya ƙaraso wurin yana mamakin jin wannan maganar ta fito daga bakin Jawad na cewa ya fasa auren Ziyada, bayan shine ya ce ya canza Zaituna daga farko ya dawo Ziyada. Can kuma ya wani tunani na cewar to ko abin da ya faru da shi dangane da Mariya yanzu kuma ya faru da Jawad ne. Ya ƙara matsowa kusa da Jawad ya kalle shi ya ce, to amma ka manta da cewar kai ne kace ka fasa aurenta daga farko, kana cikin waɗanda. Ya riƙe hannuwan daɗi ya ce, please na roke ka ka yarda da ni karo na biyu, wallahi ni ban san me kuke magana a kai ba. Sai kuma ya juya mai da kallon shi ga Mashkur wanda tun da zai sai yake kam ya kasa furta komai akan mamakin wannan irin al'amari. Yanzu idan ba ku yarda da ni ba, a je a kira ta, ai ta san insha Allah ba za ta taɓa yarda da cewar na guje ta ba. Sannan duk wanda yake wurin nan ya shaida idan har ta zo ta zaɓe ka, to ni kuma na yarda na ɗauki kaddara har abada. Sannan wallahi daɗi ka sani, ko da Zaituna bata aure ni ba, to ni kuma ba zan aure Ziyada ba, ko da an ɗaura aure na da ita. Wallahi tun a nan ba sai an je ko ina ba zan rattafa mata sakin ta uku. Tas kake ji daɗi ya ɗauke shi da wani lafiyayyen mari. Yace, na ga alamun ka fita hayyacinka, ka lura da kyau, ka buɗe idanuwa ka kalli inda kake. Mashukur kallon su kawai yake a can cikin zuciyar shi, kuma tunani ne yake na cewa gaskiya wannan abun akwai sarkakiya a ciki. Dole akwai wani ɓoyayyen abu wanda shi bai san da shi ba tun daga farko. Bai fasanta ba, sannan bai san tarihin rayuwarta ba sai yau da ya ganta. Kuma ba su yi wata magana ba tsakanin su kwana uku da ganin ta an zo za a ɗaura aure. Sannan yanzu haka ta zo tana kasancewa. To idan ya je ya aure ta kuma babu san shi ko kaɗan a cikin zuciyarta fa. A ce wannan Jawad ɗin shi take so, amma kuma ya aka yi ma daɗi ya amsa mishi aure? Ya zai iya zauna da matar da ba ta son shi? Kila ta yarda ta aure shi ne saboda ta yi wa mahaifinta biyayya. Saboda shekaran jiya ya so a nemi yardar ta tukun, amma abban ta ya ce ita mai biyayya ce. Kawai ya ce, duk ku dakata, ku daina wannan magana, yanzu abu ɗaya za a yi shine a kira ta kamar yadda ya ce. Duk wanda ta zaɓa a cikin mu shikenan, idan shine ta zaɓa zan ɗau haƙuri.
Idan kuma ni ne sai ku ɗau haƙuri. Musa'ab cikin jin mamakin abokin shi ya ce, ba Mashkur, ka san me kake faɗa kuwa? Cikin raunin murya ce, na sani Musa'ab, wannan shine daidai kuma shine adalci. Tsakanina da shi bana so cikin mu ukun nan a ce wani ya cutu. Daɗin Jawad ne ya ce, ba za a yi haka ba. Jamal ne ya matso da sauri ya dakatar da Daddy da cewa, please Daddy, ka yi haƙuri ka bari a kira ta ɗin. Mama ce da Yasmin da kuma Zaituna Walida suka fito daga cikin mota. Mamaki suke sosai ganin har ƙarfe 2 amma 'yan ɗaurin aure ba su watsi ba. Zaituna fuskar ta lulluɓe take, Yasmin na janye da hannunta a yayin da suke keta mutane suka nufi cikin gidan. Tuni suka ja suka tsaya ganin angwaye turko-turko tare da iyayensu. Walida ce ta saurin nufar inda Mashkur yake tsaye cikin tsoro-tsoro ta ce, yayi lafiya? Yasmin ita ma hankalinta ya tashi ta ganin wannan taro, kada shi ma Mashkur din ya ce ya fasa auren Zaituna. Zaituna hankali take bin kafafuwansu da kallo ɗaya bayan ɗaya saboda kanta lulluɓe yake cikin mayafi. Wani mugun faduwar gaba ta ji ya mata lokaci guda, numfashinta ya shiga fita da sauri da sauri. Cikin raunin murya abu ya daga hannuwan shi nuni inda Zaituna take, ya ce, ga ta nan ma. Wani ƙarfi ya ji ya sauka a gaɓoɓin jikinsa, cikin zafin nama ya tafi gurin ta ya durkusa a gabanta. Hawaye na zuba daga idanuwan shi. Cikin wata irin murya mai ban tausayi ya ce, gana a gaban ki na durkusa da gwiwoyi na guda biyu. Ni mai laifi ne zuwa gare ki, amma ki yarda da ni. Wallahi Zaituna, daidai da rana guda ban taba jin zan iya gudun ki ba. Ki yarda da ni, ban san komai akan wannan abun ba, zuciyata ni kai kaɗai take so. Ban san da wata ziyada ba. Please ina roƙon ki kada ki bar ni, wallahi idan kika bar ni to tabbas rayuwata ta zo ƙarshe. Hannu ta daga mishi da cewar dakata. Yaya mayafin kanta ta yi, wasu hawaye masu zafi suna zuba waɗanda bata san dalilin saukar su ba. Murya tana rawa ta ce, ka adana waɗannan kalaman naka, watakila a gaba za su yi maka amfani. Ka je ka rayu da wadda kake so, ka ƙyale wacce baka santa ba, baka ma taɓa jin sunanta a duniya ba. Kawai ta juya da nufin wucewa ciki, ya saurin kama mayafinta ta baya riƙe. Cikin dakiya da wani irin matsanancin bacin rai wanda ko ita kanta bata san tana da shi ba, ta juyo da sauri ta daga hannu ta wanke shi da mari. Ba abu ba, duk wanda yake wurin sai da ya ji mamakin ta. Hawayen bakin ciki na ci gaba da kwarara a fuskarta ta ce, ni matar aure ce, ba muharramar ka bace, kada ka shiga wurin da ba naka ba, kada ka sake kama mayafi na, kaddara ta riga fata a gare ka. Ta ƙara juya da nufin tafiya, daga murya ta da miƙewa tsaye ya ce, ya Allah mai tausayi mai jin ƙan bayi, ya lamunce mun ne saboda ba ni da laifi akan haka, ba ni da masaniya akan komai, shi yasa ya mana wannan jinkirin na alkhairi domin mu sake kasancewa tare da juna. Idan kuma hakan bai miki ba, baki yarda da kaddara ba, ki je ki auri duk wanda ranki ke so, amma ki sani daga wannan lokacin da kika auri wani ba ni ba, daga wannan lokacin mutuwa zan yi a kowane irin lokaci. Rayuwata ba ta da wani amfani har ranar da zan koma ga mahalicci na. Ki riƙe wannan a ranki Zaituna, da ke kaɗai na fara so, kuma akan ki zan daina so, kuma da san ki zan mutu. Jamal ne ya ƙara so gaban ta ya ce, Zaituna, tun ranar da kuka rabu da Jawad bai sake samun kwanciyar hankali ba. Iyayen shi da yan uwan shi da mu kanmu abokanan shi mu ma ba mu sake samun kwanciyar hankali ba. Jawad bai guje ki ba Zaituna, please ki yi haƙuri ki sake bashi wata dama. Karo na biyu kuma insha Allah shine na ƙarshe. Walida da ke riƙe da hannun dan uwanta fashewa ce da wani irin kuka ta zo gaban Zaituna. Ta riƙe hannun ta ce, please Aunty Zaituna, na roke ki kada ki bar dan uwana, wallahi da aka fasa auren nan mahaifiyar mu zuciyar ta buga za ta mutu. Dan Allah kar ki bar shi, ina roƙon ku. Ƙarasowa ya hankali ya janye hannun Walida daga wurinta. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciya. Cikin wata irin walalliyar murya ya ce, Walida ki daina, ki bar ta yi mata adalci, a bata dama, duk wanda take so, wanda take ganin idan ta aure shi za ta yi farin ciki, to hakika ni na bata zaɓi. Ko bata zaɓe ni ba, wallahi na yafe mata, na kuma yi mata uzuri. Rashin ɗaura auren mu da ita ba shi zai sa mahaifiyar mu ta mutu ba idan har ta zo mai yadda da kaddara. Ziyada ce a tsiya ta fito daga cikin gidan a yayin da labari ya isar mata cewar Jawad ya ce ya fasa aurenta. Gashi tana so ta zo ta faɗa a halin da momi take ciki. Tuni wasu kuraje masu wari lokaci guda suka feso mata a dukkan jikinta, gashi sai sumbatu take mara kan gado. Faduwa ta a gaban shi ta riƙe kafafuwan tana mishi magiya cewa, please Jawad, dan Allah na roƙe kada ka fasa aure na. Wallahi idan ka fasa aure na mutuwa zan yi. Na abin da momi ta yi ta yi ne saboda mu samu biyan buƙata. In mallake ka ka zama nawa.
Mami na ta faɗa min cewar Zaituna bata dace da kai ba. Ni na fi cancanta da kai. Ni na fi cancanta in aure ka. Ina roƙon kar ka guje ni. Na yi komai ne saboda sanka, kuma ko yanzu zan iya komai saboda kai. Bai san lokacin da ya sa kafa ya umbare ta ba, ta faɗi gefe guda. Kukan kura ya kanta yayin da su zama da sauri suka riƙe shi suna cewa ƙyale ta, mace ce. Cewa ke in ƙyale ta zama wannan kan ba mace bace, ko da ita mace ce to hakika ta fita daga cikin sahun mata, ta koma wani gefe na daban. Ba ta da imani ko kaɗan, zuciya arna ce da ita, da har ta iya raba da macen da na fi so a duniya. To ki sani kin yi nasarar raba da ita karo na farko. Da abin da kika yi yanzu gashi daga ƙarshe kin rasa ni. Kuskure na biyu da zaki a rayuwa shine ki sake yunkurin aikata wani abu a kanmu. Wallahi ba zan ƙyale ki ba, kuma ko yanzu ki ji Allah ya isa tsakanina da ke da bakar uwar taki wadda kika ce ta taimaka miki wurin ganin bayan soyayya ta da abar kaunata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.